Sai dai sunna ce ta addinin Musulunci, idan aka yi wa ɗan uwanka mutuwa ka masa ta'aziyya. Kenan shari'a ne, addini ne, in aka yi wa mutum mutuwa ka je ka gaishe shi ka masa ta'aziyya, a ba shi haƙuri. Ko arne ne a ce ai haƙuri, ai haƙuri fa, sai haƙuri, sai haƙuri, sai haƙuri, sannu kai, sannu fa, sai haƙuri. Wannan ta'aziyar arne kenan. Ba a ce to Allah ya ji kansa, a wannan sai musulmi. Ai tunda bai la ilaha illallah ba, bai cancanci a masa addu'ar Allah ya ji kansa ba. Amma musulmi fa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya hada shi da annabi, Allah ya samu sa ya samu ceton manzon Allah, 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 Allah kai masa kaza. Kana yi mala'iku suna cewa amin wa laka bi misli, kai ma Allah ya maka abin da ka roƙa dan uwanka. Ai babu asara akan yi wa dan uwa addu'a. Duk wanda ya yi wa dan uwansa addu'a to ai bai asara ba. Yace famal mu'azzi bi baqin ba'da mayyitihi, ko famal mu'azza in mun ga dama. Okay, to ya kawo mu'azza din. Famal mu'azzi bi baqin ba'da mayyitihi, wanda yake ta'ziya, wanda ya je yin ta'ziya, shi din ma ai ba dawwama zai yi ba bayan wannan mamacin. Kai da kaje kana ganin kai baka mutu ba, ka je ta'ziya ka bugo motar ka ka dawo, to kai zaka dawwama ne? Wala mu'azza, wancan mu'azzi, wala mu'azza, haka wanda aka yi wa ta'aziyar shi kansa, walau asha ila hinin, walau asha ila hinin, ko da sun rayu zuwa wani lokaci mai tsawo, ba wanda zai dawama.